ولئن صبرتم لهو خير للصابرين. واصبر وما صبرك إلا بالله ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون. إن الله مع الذين اتقوا، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون.
Shi ku aure in aka zo aka zauna ba kyau ne yake zaune da shi ba, ɗabi'an nan ita ce take zaunarwa. To sai muka tattare rayuwarmu akan ƙyale-ƙyale da kyau. To ai abu na farko shine zaɓen macen tukun. Ai akan manufa ake. Duk abin da ya taɓarɓarar da rayuwarmu shine ba ma zaɓe. Shi namiji in zai auren ba zai zaɓi zatu dini ba, ta ribar ya daka. Ita kuma in za ta yi ba ruwanta da mantar dauna dinahu wa khuluquhu, ita ma wani lissafinta ne na duniya, duk kyalkyal muke kallo. Tun da aka samu haka kuma ba a ɗora shi akan manufa ba, to ba zai daidaita ba. Sai an gyara manufar zatin Allah ake nufi. Sannan zama baya yiwuwa sai da ɗabi'u kyawawa. Mu ko yanzu in ka kalli rayuwarmu, duk inda ka duba gurin shafe-shafe ne, gurin kyale-kyale ne, gurin ɗinke-ɗinke ne, ɗinki ake, shafe-shafe ake, hoda iri kaza, mai iri kaza, riga iri kaza, fashin iri kaza, kyale-kyalen ɗan kunna iri kaza, shi ne gaba ɗaya a gabanmu. Iyaye akan haka suke, matan haka suke, mazan kan haka suke, ba wanda yake tunanin kyakkyawar ɗabi'a. Shi ku aure in aka zo aka zauna ba kyau ne yake zaune da shi ba, ɗabi'an nan ita ce take zaunarwa. To sai muka tattare rayuwarmu akan kyale-kyale da kyau. In mutum yana da hankali a kusa dai ka ga mai kyau irin maciji da wuya. Ana samun abin da ya kai kyan sama? To amma da yake ba shi da halifa, shi da Bahaushe yake cewa kyan ɗan maciji. To yanzu dai haka muke so mu zama, kyan ɗan maciji, ga ta kyakkyawa amma ba kyakkyawan hali. Don haka zo aka zauna, zama ba zai yiwu ba, saboda babu kirki, babu tsoron Allah, ba manufa Allah ce ta sa a yi ba. Sai mun gyara tunaninmu tukunna, mun yadda cewa Allah gaskiya ne. Zalika bi anna Allah huwa al-haqq. Sannan mun yadda anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam haqqun, sannan wa anna sa'ata haqqun, tashin alƙiyama gaskiya ce. To muka yadda da wannan, to za mu ɗora rayuwarmu akan daidai, kuma yi haƙurin zama da juna. In aka yi aure daman cuɗe ni in cuɗe ka ne, cuɗe ni in cuɗe ka. Duk abin da yake kishiya da kishiya in sun haɗu za ka ga ai ba daidai ba ne, amma Allah da yake hakimi ne sai haka. In kishiya da kishiya ba su haɗu ba, ba za a samu alheri ba. Sai ya mace sai ya namiji, kaga kifi ne ai kamar na kantu, kifi ne kamar na mazarƙwaila. Sai ga mace ga namiji, to shine shi zai samu kwanciyar hankali. Litaskunu ilaiha waje ala bainakum mawaddatan wa rahama. Sannan ita ma da shi za ta samu kwanciyar hankali. Hunna libasul lakum wa antum libasul lahunna. An samu rufin asiri, tana rufa masa asiri, na rufa mata, tana tallafa sa hannun dama yana cuɗanya na hagu. To sai rayuwa ta tafi daidai, ita ta ji daɗi, shi ji daɗi. Sannan kuma in aka je kiyama sai an yi kirari, udkhulul jannata antum wa azwajukum tuhbaruna. Abinda ake buƙata kenan, amma fa sai an haƙuri an ba Allah, shikenan. Gyaran kenan aka yi, shikenan Allah yadda, sai Allah ya sa komai ya zama daidai. Amin. Kuma su mata dama ana so su yi ta la'akari da mata magabata da suka iya zaɓen miji. Ana so duk mata su dinga saka Nana Khadija radiyallahu anha a gaba wajen zaɓen mai gida. Inda Nana Khadija ta iya zaɓen miji, ta zaɓi annabi tun ba annabta, ta duba kyawawan halaye, ta sa mai sarata ce ka bi shi kai masa bin kwakwa, duk abin da yake da shi na hali ka zo ka gaya mu. Tun da ya gaya mata ta kasa zaune, ta kasa tsaye, sai da ta yi muwafaka ta aure shi, sannan radiyallahu hankalin ta ya kwanta. Haka matar Annabi Musa alaihi salam, ya Annabi Shu'aibu, ita ma da ta ga yadda yake da ƙarfin nan, ya zuba musu ruwa, ta ga amana, sai ta ga ya za a yi ta farauto shi.
Tana zuwa sai ce ya abatista a jirhu, ɗauke shi aiki ka sufurce shi ma, inda khairu manista ajartal qawiyil amin. To shikenan ya kirawo shi ko sai ce ina son an unki haka idan da ta yi hatai ne ala an ta'jura ne samaniya hijaj. Shikenan aka yi auren ya zauna ya masa wannan. To shine ake son mata su iya zaɓen miji nagari. Duk da dai mu yanzu ga baki ɗaya kusan ɗaya ne wanda suke da ma'aunin auna mutum, daidai ne. Ai baka san ma'auninsa ya zaka gane mutumin kirki, sai ka san ma'aunin mutum sannan aka iya gane shi. Amma ka da ma'auni sai ga mace ta zauna da miji ta shekara 50 60, in ya mutu aka tambaye ta ya halinsa sai shiru shiru dai halinsa ba ya yawan magana. To me ta sani a wannan? Da ba ta san komai ba. Ta san ɗabi'u sosai wanda za a gina a kai ba ta sani ba. To sai an yi wannan. Yanzu kaga Nana Ummu Salama radiyallahu anha da Abu Salama ya rasu, ta ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ta ce to kuma a sahabban nan waye fi Abu Salama? Duk ba ta gani ba. To kuma ga Annabi alaihi ya ce duk wanda i inna lillahi wa inna ilaihi raji'un sai Allah ya bashi musayan abin da ya rasa. Kuma ta san haka, amma sai ta kalli wannan kuma kawai tana zaune sai ta ji an ce Annabi alaihi ya aiko ya ce shi zai aure ta. Ta ce sadaka Rasulullahi ya faɗa ba za ta tashi ba, inda na faɗa sai ta bata da ta yi auren ba. Sai ta ce aje a ce ni fa mai shekaru ce, tsohuwa ce. Sai ce ba abun mamaki ba ne ko bakon abu ne mutum ya aure wacce ta girme shi. Kaga ta samu tabbas akan cewa shekarunta ba za su taɓa kimata a gurin aure ba. Sai ta ce aje a ce masa tana da 'ya'ya. Sai ce ni zan riƙe su, Allah ne zai riƙe su ba a wuya na suke ba. Kaga ta samu makomar marayun da suke hannunta. Da ta ja ka sai ta ce ne a je a ce ina da kishi. Me yasa ta faɗa haka? Saboda cikin kishiyoyi za ta, in ta faɗa sai ta samu tabbas ba za a fifita wata a kanta ko a wulaƙanta ta ba. Haka ce ba za a yi mata wannan kuma za a yi mata addu'a shikenan. Kaga da sai da ta a'auna abubuwa guda uku kafin ta shiga gidan. To tana gaya wa matan duniya ne haka yi makamata ku yi, ba shi yake ba. Sai na Umar radiyallahu anhu da aka zo gabansa akan wata kadiya, sai aka ce, ya ce da wancan za ka zo da wanda zai shaide ka? Sai ce i. Ya fita sai zo da wani. Sai ce kai za ka ba da shaida a kansa? Sai ce i. Sai ce to a ina ka san shi? Shi a masallaci. Sai ɗau sanda maka masa, ta shi ka fita. A ina ka san shi? A masallaci. Ka san an taɓa sanin mutum a makaranta ko a masallaci? Ya ba gurin auna ɗan adam ba ne. Sai ce masa kun taɓa yin tafiya daga wani gari zuwa wani gari kai da shi? Ya ce ba sai ce baka san shi ba. Tafiya shi sake kenta safaru. Ma'anar safaru ita ce mai fidda hali, sai ta tsare ta ka tas, duk abin da kake koya sai an gane shi. Kun taɓa tafiya da shi? Ka ga halinsa? In zai ci abinci ya rufe maka sai ya raba ka, ya je ya dan ce ya ɓoye, sai zo yana hamma shi ma. Sannan wataƙila kai in ka kana kai zo ku haɗu ku cinye nasa, yana dabaru, halinsa zai fito. In wani abu ya zo sai ya watsar. Abubuwa dai ga su nan iri-iri. Ko ta shekara da muka taɓa zuwa, na jin ko 1991 ne muka je Maka, sai da muka kwambiya airport. Ɗan nan garin ne sai ya ce mana ga kayana ina zuwa. A tafi a wurin masa ne, ba za mu tafi ba. Sai muka kwana biyu muna zaune a airport. Tun da ya ce yana zuwa sai da ya zo ɗin kuwa. Ya ce kai ka ce mana kana zuwa, ce ai shi ya ɗauka. Ne ce ai ba masu hankali kake magana. In sha ka tafi ne sai mu tafiyan wa maka kayanka. To da haka aka warware wannan. Ana gamawa sai wani ya sake bar mana kayan sai ya ce ina zuwa. Sai ka nemi me ce maka rasa. A bar masa kayansa, wataƙila ma ba za a sake haɗuwa da shi wani. Ce a'a, sai mun dakata. Gari ya waye hantsi, sai da ake wajen ƙarfe 9 sai gashi zai gota. Muka ce zo ka bar mana kaya, sai ce to ya karɓa. Da muka zo maka Kullum za masallaci sai mun haɗu da shi. Sai da mun taɓa mur masa kaya da girma mai ya zube shi kenan. To da tafiya ake gane mutum, da tafiya ake gane mutum, a gane halinsa ya fito fili. Rowa, ƙin biyayya, tawaye, ƙumbiya ƙumbiya, mugun hali, sai ya fito fili. Ya ce baka taɓa tafiya da shi baka san shi ba. Na biyu ya ce kun taɓa zama maƙotaka, ga gidanka ga nasa, kaga yadda ike, ko ga gonarka ga tasa, ko ga rumfaka a kasuwa ga tasa. Shi ma hali ne kyau, da na ake sanin ɗan adam. Sai ce ko kuma hudda kuɗi ta taɓa haɗa ku, ita tafi kowace haɗari. Yanzu nan da lallami ya ɗau bashi, ranar biya sai a sha dambe, to ka san ba mutum ba ne. To irin wannan da su ake auna mutum, abu mai zurfi ka gane waye shi. Akan yi magana da mutum ba ta sirri ba ce, sai ka ce masa ta sirri ce, ka ga ya zai da ka ji ta taɓulla, to daga ranar ka san waye shi, ba za ka sake amince masa ba. In kuɗi ne sai ka bashi, an yi sayayya ta 100,000, sai ka bashi rafa 100,000, ka ƙara 1,000 a ciki. Ya je gama ya shiru, to ka san ba mutumin kirki, ya ƙirga. Sai ya ɗauka baka sani ba, an ya dace a'a, hai da aka ƙirga ɗaya ta hau kai, to ya fara cin jarabawa, shi ma ba ci ba. Domin wani zai zo ku yi hudda ta miliyan 10, a gama da ita lami lafiya, a yi ta miliyan 50 lami lafiya, a yi ta miliyan 100 lami lafiya, amma ba mutumin kirki ba ne, shigo shigo ike maka. Ran da aka yi ta miliyan 1000, ran nan halin zai gure tafiya baka. Shi ne ba ma auna mutane, shi sa abubuwa suke ta taɓarɓare mana gaba ɗaya. Hankali ake bin mutum. Akwai ɗan abin da ya ƙanƙani in ka gani shi kenan har abada ba za ka ga kashi da rana ka koma da daddare ka taka ba. Shi ne. Amin. Amin.